Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da cewa jami'ai biyu sun tsere bayan sun shiga jerin waɗanda ake zargi da shirin juyin mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. An gano cewa wasu jami'ai sojoji biyu sun gudun hijira bayan an ambace su cikin waɗanda ake zargi da shirin juyin mulki. A kwanan nan ana zargin wasu sojoji da suka haɗa baki domin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da kuma dimokuraɗiyyar Najeriya. Rahoton da Kebul ya tabbatar da cewa ana neman sojoji guda biyu ruwa a jallo domin ci gaba da binciken su kan abin da ake zargin su. Majiyoyin tsaron sun ce jami'an sun tsere ne bayan rundunar soji ta kama wasu jami'ai 16 a farkon watan Oktoba na 2025. Hakan ya biyo bayan zargin sun yi yunkurin yin juyin mulki wadda ya gaza samun nasara, duk da cewa rundunar tsaron ta musanta hakan. Majiyoyin sun bayyana cewa bayanin kan sojoji 16 da ake zargi waɗanda ake tunani shine dalilin sauya hafsoshin tsaron. Rahotanni sun nuna sojoji 14 ne suka fito daga rundunar sojin ƙasa, sai kuma ɗaya daga sojin ruwa, yayin da ɗaya tilo daga sojin sama. An bayyana cewa jami'an da suka gudu su ne Menjo JM Ganax daga Abuja wadda yake aiki a Jaji a jihar Kaduna, sai kuma Captain G Binuga daga jihar Taraba wadda ke aiki a rundunar tsaro ta Bidda da ke jihar Neja. Rahotanni sun nuna cewa bayan an kama waɗanda ake zargi na farko, wasu daga cikinsu sun bayar da bayanai masu amfani, lamarin da ya taimaka wajen kama karin jami'ai har zuwa mutum 30. Sai dai rundunar sojin ta karyata cewa juyin mulki an shirya aiwatar da shi a ranar 1 ga watan Oktoba na 2025. Har ila yau ta tabbatar da cewa binciken da ake yi yanzu bai da alaka da jita-jitar. Hakan na cikin tasirin cikin gida ne. Hakan na cikin tasirin cikin gida ne domin tabbatar da biyayya da kwarewar rundunar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.